الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu sake saduwa a wannan majalisi na karanta littafin Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi rahimahullah a wannan masallaci mai albarka, masallacin Indimi Islamic Trust a nan garin Maiduguri. Yau muna 8 ga watan 9 ga watan Jumada Thaniya, ko 8 ne ko? 8 ga watan Jumada Thaniya shekara 1443, Rajab na Rajab shekara 1443 bayan hijira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da a 8 ga watan biyu, 9 ga watan biyu ko shekara 2022. Darasinmu na yau shine darasi na 41. Za mu fara daga babin ma ja'a fi kalami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi samar, wato babin da yake magana akan hirar manzon Allah. As-samr shine zance bayan isha'i ko cikin dare, shine as-samr. Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yakrahu an-nawma qabla al-isha'i wal haditha ba'daha. Manzon Allah baya son bacci kafin sallar isha'i, domin kada kai bacci lokacin sallah ya wuce, baya son wannan. Haka nan bayan an yi sallar isha'i manzon Allah baya son a zauna ana hira. Wace hira ake nufi a nan? Hira marar dalili, hira akan matsaloli na ilimi, tattaunawa ake, babu matsala. Kai bako don girmama shi ka zauna kana hira da shi, babu damuwa. Kana hira da iyalanka da yaranka, babu matsala. Hira babu gaira babu dalili a majalisa a zauna ta hira a kai ƙarfe 11, 12, ta irin wannan ne ba a so. Wannan idan ya tsira daga haramun, asali makruhi ne, amma idan ya ƙunshi zance wanda yake haramun ko zai kai ga abin da ke haramun, zai zama to haramun. Ko kuma hirar za ta sa ku kai ƙarshen dare, ku je ku kwanta, ku kasa tashi sallan asubahi. Hakan yana faruwa, mutum ya hira zuwa ƙarfe 12, ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, sai je kwanta, yana jin kiran sallah ba zai iya tashi ba, ko ma ba zai ma ji kiran sallah ba. In ka san cewa hirar da za ka yi za ta hana ka halartar sallar asubahi tare da jama'a, haramun ne. Domin duk abin da yake zai kai ka ga barin haramun, ga aikata haramun, haramun ne. Duk abin da yake zai kai ka ga barin wajibi, haramun ne. An ba haka ba, al'asal makruhi ne, ta yi zamanta mustahabbi, ta yi zamanta mubahi, ta yi zamanta mundubi. To daga cikin abin da aka halatta, hira bayan sallan shayi, hira tare da iyali da yara. To wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Babu ma ja'a fi kalami rasulillahi fi samr. In irin hira da manzon Allah yayi a wani yanayi da suwa. Imam Tirmidhi yake cewa حدثنا الحسن بن صباح البزار قال حدثنا أبو النضر قال حدثنا أبو عقيل الثقفي عبد الله بن عقيل المجالد عن الشعبي المسروق عن عائشة قالت: حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة نساءه حديثا، فقالت امرأة منهن: كأن الحديث حديث خرافة. فقال: أتدرون ما خرافة؟ إن خرافة كان رجلا من عذرة أسرته الجن في الجاهلية، فمكث فيهم دهرا، ثم ردوه إلى الإنس، وكان يحدث الناس بما رأى فيهم من الأعاجيب، فقال الناس: حديث خرافة. Imam Tirmidhi ne ya rawaito wannan, Imam Ahmad shi ma ya rawaito, Abu Ya'la shi ma ya rawaito, amma hadisin aka ce akwai rauni a ciki saboda akwai Mujalid ibn Sa'id ɗin nan, an Mujalid an Sha'bi, rawi wanda ya rawaito daga Ash-Sha'bi, laysa bil qawi, yana da rauni. Wa min tariqihi rawahu Ahmad wa ghayruhu. Ibn Kathir yake cewa wa huwa min gharaib al hadith wa fihi nakara. Hadisin akwai nakara, akwai abin da ba a so, akwai abin da yake munkari ne a ciki, akwai abin ki a ciki. To me hadisin yake cewa? Aisha take cewa, qalat, tace, haddatha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zanta, zata lailatin, wani dare, nisa'ahu, da matansa, hadithan, wani zance, suka yi tadi, suka yi hira da matansa. Faqalat imra'atun minhunna, sai wata mace daga cikin matan tace, ka annal haditha, kamar wannan zance da kake mana ya Rasulullahi, hadithu khurafa, zancen khurafa, ka ce kamar zancen khurafa. Khurafa sunan mutum ne, amma aka ce al-khurafa ko kuma khurafan ma wani sha'iri idan lafazin ya zo da sigar nakira ana nufin abin da yake baya da tushe, tsoki burutsu, abin da yake ƙarya ne, khurafat, ƙarairayi, abin da yake baya da tushe. Amma a nan ya zo da khurafa, sunansa ake nufi. Da manzo Allah ya ba su wani labari, sai ɗaya daga cikin matansa ta ce, wannan zancen ya rasu da kamar zancen khurafa. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, atadruna ma khurafa? Shin kun san waye khurafa? A larabce atadruna ya kamata a ce ko atadrina? Nuna nisu ya kamata a kawo ko atadrina ko atadrunna? Atadrina ai ga mace ɗaya ce ai ko atadrunna ba? Yawwa. To me yasa manzo Allah ya ce atadruna duk da cewa mata ne? Malamai suka ce ta'ziman li sha'anihinna, saboda girmama su. Atadrunna haka ya kamata a larabce. To amma anan manzo Allah ya ce atadruna, shin kun sani ma khurafa, wa ay khurafa? Ta'ziman li sha'anihinna, saboda girmama al'amarin su. Sai manzo Allah ya ba su labari, inna khurafata, wannan khurafa da kuke ji, kana rajulan, wani mutum ne, min Uzra, daga kabilar Uzra, Uzra sunan kabila, asarathu aljinnu, aljani suka kama shi, fil jahiliyyati, a lokacin jahiliya suka tafi da shi, fa makatha fihim dahran, sai ya zauna a cikin su, a cikin aljani, dahran, lokaci mai tsawo. Thumma radduhu ila al-insi, sannan suka mai da shi gurin mutane. Zai yi wa aljani su yi wannan din, su tafi da mutum a rasa ina yake, a ta neman sa ba za a same shi. To shi wannan jahiliya aka kama shi aka tafi da shi, ya zauna tare da su daharan, lokaci mai tsawo. Thumma radduhu ila al-insi, sai suka mai da shi gurin mutanensa. Wa kana yuhaddithu an-nasa, bayan ya dawo ya kasance yana gaya wa mutane bima ra'a, da abin da ya gani, yana gaya musu abin da ya gani Fihim, a cikin aljani, min al'ajib, na abubuwa masu ban mamaki. A'ajib jam'u u'ujuba, u'ujuba ma'ana ababe masu ababen da suke ba da mamaki. Fakalan nasu, sai mutane suka ce hadithu khurafa, zancen khurafa. Sai wannan ya zama ta karin magana. Duk sanda mutum ya faɗi wata magana, magana tana ba da mamaki, sa ce hadithu khurafa. Ko idan mutum ya faɗi wani abu ana ganin zancen ba gaskiya ba ne, sai a ce hadithu khurafa. Haka na idan mutum ya faɗi magana, maganar ana gani kamar ba gaskiya ba kuma tana ba da mamaki, nan ma ana cewa hadithu khurafa. Ana cewa hadithu khurafa saboda dalilai guda uku. Idan zancen ya zama to yana ba da mamaki, ko gaskiya ne. Idan zancen ana ganin ba gaskiya ba ce, ba gaskiya ba ne, ana cewa hadithu khurafa. Idan ya zama na zancen yana ba da mamaki kuma ana ganin ba gaskiya ba ne, nan ma ana cewa hadithu khurafa. An gane? Sai wannan ya zama ta karin magana. Ai da karin magana wani ne zai yi wani abu ko zai faɗi wani abu, wannan abin da ya yi, wannan zancen da ya faɗa, sai ya zama ta karin magana, ana ta buga misali da shi. An gane? Yawa. Faƙalan nasu hadithu khurafa. To faɗin da matar manzon Allah ta yi, ɗaya daga cikin matansa, inda ta ce ka annal haditha hadithu khurafa, ka ce zancen da ka ba mu ya rasu zancen khurafa, hadisin khurafa. Ta yi karin magana ne a nan. Yanzu a nan tana nufin abin da manzon Allah ya faɗa ba gaskiya ba ne, ko tana nufin abin da manzon Allah ya faɗa yana ba da mamaki? Da wani za a fassara? Yana ba da mamaki. Wannan idan hadisin ya inganta kenan. Duk wannan ana ginawa ne idan isnadin hadisin ya inganta. Amma idan muka ce hadisin bai inganta ba, shikenan an gama magana, ba ma a tsaya a tattauna me ake nufi da wannan, me ake nufi da wannan. Ala fardi sihhati alhadisi, abin da take nufi da hadithu khurafa, wannan zancen da ka faɗa mana ya rasulullahi yana ba da mamaki. A gane mahallu shahid a nan, hadisin ya inganta ko bai inganta ba, halaccin mutum ya yi hira da iyalansa da yaransa bayan sallan isha'i. An fahimta? Saboda wannan yana kawo ƙauna da soyayya, kuma salo ne na tarbiyya. Ka ji matsalolinsu, ka ji irin maganganu da suke yi, ka fahimci irin tunaninsu ya yi. Wannan baya yi sai idan kana tattaunawa da su, kana hira da su. Kuma akwai ba da hakkin mace a ciki. Sai hadisi na gaba. Imam Tirmidhi ya rawaito da isnadin sa daga Ali ibn Hujr قال يا أخبرنا عيسى بن يونس عن هشام بن عروة عن أخيه عبد الله بن عروة عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: جلست 11 امرأة فتعاهدن وتعاقدن ألا يكتمن من أخبار أزواجهن شيئا. فقالت الأولى: زوجي لحم جمل غث على رأس جبل وعر، لا سهل فيرتقى ولا سمين فينتقل. قالت الثانية: زوجي لا أبث خبره، إني أخاف ألا أذر، إن أذكره أذكر أجره وبجره. قالت الثالثة: زوجي العشنق، إن أنتق أطلق وإن أسكت أعلق. قالت الرابعة: زوجي كليل تهامة، لا حر ولا قر ولا مخافة ولا سآمة. قالت الخامسة: زوجي إن دخل فهد وإن خرج أسد ولا يسأل أما عهد. قالت السادسة: زوجي إن أكل لف وإن شرب اشتف، أكو شدة، وإن اضطجع التف ولا يولج الكف ليعلم البث. قالت السابعة: زوجي عياياء أو غياياء طباقاء، كل داء له داء، شجك أو فلك.
أو جمع كلا لك. قالت الثامنة: زوجي المس مس أرنب، والريح ريح زرنب. قالت التاسعة: الزوج رفيع العماد، عظيم الرماد، طويل النجاد، قريب البيت من الناد. قالت العاشرة: زوجي مالك، وما مالك؟ مالك خير من ذلك، له إبل كثيرات المبارك، قليلات المسارح، إذا سمعن صوت المزهر أيقن أنهن هوالك. قالت 11: زوجي أبو زرع، وما أبو زرع؟ أناس من حلي أذني، أناس من حلي أذني، وملأ من شحم عضدي، وبجحني فبجحت إلي نفسي، وجدني في أهل غنيمة بشق، فجعلني في أهل صهيل وأطيط ودائس ومنق، فعنده أقول فلا أقبح، وأركض فأتصبح، وأشرب فأتقمح. أم أبي زرع، فما أم أبي زرع؟ عكومها رداح، وبيتها فساح. ابن أبي زرع، فما ابن أبي زرع؟ مضجعه كمسل شطبة، وتشبعه ذراع الجفرة. بنت أبي زرع، فما بنت أبي زرع؟ طوع أبيها وطوع أمها وملء كسائها وغيظ جارتها. جارية أبي زرع، فما جارية أبي زرع؟ لا تبث حديثنا تبثيثا. Akwai kuskure a gurinku, ba tathbiba ba, تبثيثا. لا تبث حديثنا تبثيثا، ولا تنقث ميرتنا تنقيثا، ولا تمنع بيتنا تعشيشا. قالت: خرج أبو زرع والأوطاب تمخط، والأوطاب تمخط، فلقي امرأة معها ولدان لها كالفهدين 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 يلعبان من تحت خصرها برمانتين، فطلقني ونكحها، فنكحت بعده رجلا سريا، ركب شريا وأخذ خطيا، وأراح علي نعما ثريا، وأعطاني من كل رائحة زوجا، وقال: كلي أم زرع وميري أهلك، فلو جمعت كل شيء أعطانيه ما بلغ أصغر آنية أبي زرع. قالت عائشة رضي الله عنها: فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت لك كأبي زرع لأم زرع. Wani hadisin waye? Hadisin waye? Me suna wani hadisin? Hadisin Ummu Zar. Hadisin Ummu Zar yana daga cikin hadisan da suna ba da mamaki. Hadisi na shakatawa, na jin daɗi. Kasan musulunci ba abin da ya bari. Ba kawai ka takura wa kanka, kai ustazu ka takura wa kanka ba, wannan akwai shakatawa, akwai jin daɗi. Wani hadisin Imam Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, da yawa daga cikin malaman hadisi a sun rawaito. An Aisha ta radiyallahu anha, Urwa ne ya rawaito daga khalasa Aisha. A nan a cikin Buhari da Muslim ya zo mawqufun ala Aisha. Na Aisha ita ce take ba da labarin, ita ce take baiwa manzan Allah labari. Kun fahimta? Kuma malamai suka ce babu abin mamaki a cikin nan, don ita Aisha ‘yar Sayyidina Abubakar ne. Sayyidina Abubakar a cikin Larabawa goni ne, yana gaba-gaba sosai wajen iya nasabar Larabawa. Mun faɗi a darasinmu wanda ya gabata ko? Sannan iya labaran Larabawa da wajen iya magana da fasaha ana ji da shi Sayyidina Abubakar. Sai na Aisha ita ma ta gaji wannan da gurin babanta. Tana labarai da yawa, ta haddace abubuwa da yawa, kamar yadda Imam Qadi Iyad ya kawo a cikin littafinsa wanda ya yi wa wani hadisin sharhi, ya rawaito ko ya hakaito daga Imam Zuhri Imam Zuhri yake cewa wato Nana Aisha ta haddace wajen hadisai nawa? Dubu wato goma, hadisai 1000 a baiti, afwan, ba hadisi ba, baitoci, waƙe na Larabawa, baiti wajen 18,000, baiti wajen 18,000, in ji Imamu Zuhri, kamar yadda Qadi Iyad ya hakaito daga gare shi. Saboda haka ta haddace irin wannan labaran daga labaran Larabawa a jahiliya masu ba da mamaki, masu ba da dariya. To anan ita ta ba da labarin, amma a riwayar Nasa'i a cikin Sunan Kubra, riwayar tana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya ba ta labari. An gane? To dukkan ne fuskokin guda biyu an samu. Kuma ala ayi hal ne, shi wannan labarin zai ɗauki hukuncin arraf'u, ko dai manzon Allah ne ya bata labari, ko kuma Nana Aisha ita ce ta ba da labarin, amma manzon Allah ya ji kuma ya ikrarinta, ya yi mata ikrari akan wannan. Saboda haka hadisin yana da, ko ma Nana Aisha ce ta ba da wannan labarin, amma hadisin ko labarin yana da hukuncin marfu'i. An fahimta? To labarin da na Aisha ta bayar, kamar da malam ya kawo a nan, kamar yadda ya zuwa cikin Buhari da Muslim, jalasat 11 imra'atan, mata 12 suka zauna, afwan, 11 suka zauna. Ba faɗi wasu malamai har sun yi ƙoƙarin kawo sunayensu, tunda malamai babu abin da suke bari. To waɗannan matan da suka zauna suka yi waɗannan maganganu su waye? Sai da wasu malamai suka binciko, suka faɗi sunaye wasu daga cikinsu. To kuma har sun tattauna daga wace kabila, daga Yaman suke ko daga Khaz'am suke. Saboda malamai sun koshi da ilimi, sai sun bi diddigin komai, diddigin komai sai sun bi, saboda sun koshi da ilimin. Kai wani abu aka ce ma ka bincika ma za ka yi, ina kake da lokacin wannan? Kai farillan alwala ma sun yi sheka, ko ba ka bane? Kar ka ga cewa wai ka karanta Lakhdari ko Ashmawi, yanzu na wata matsala ta alwala za a kawo, sai a rikitar da kai, ka rasa alkibla, ko ba ka bane? Ko mu gwada magani ne? To saboda sun koshi da ilmin, sai sun bi diddigin diddigin komi, sai sun kawo komai. To shine mata 11. Amma wasu malamai suka ce a san sunayensu a ina suke, ba wannan shine muhimmancin ba, ba wannan shine abin da yake da muhimmanci ba. Abin da yake da muhimmanci shine darasi da za a koya daga cikin wannan labarin. Fata'ahadna, da suka zauna suka yi alkawari a tsakaninsu, wa ta'aqadna, suka kulla alkawari. Ta'ahud da ta'aqud duk ɗaya ne. An kawo ta'aqadna ne domin a ƙarfafi maganar. Suka kulla alkawari akan me? Allah yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a, cewa ba za su ɓoye komai ba daga cikin labaran mazajensu. Ma'ana, mu yi wa kanmu alkawari, kowace ɗaya daga cikinmu ta faɗi yanayin zamanta da mijinta. Mijinta mutumin kirki ne ko mutumin banza ne? Yana kyautata mata ko baya kyautata mata? Ko wata yana kyautata mata ko wata baya kyautata mata? Yana da rauni, baya da rauni? Saboda haka alkawari suka yi don ma kada wata daga ciki ta faɗi wani abu ta bar wani abu. Allah yaktumna min akhbari azwajihinna shay'an. Kaga akwai rashin mutunci a nan. Kada su ɓoye kuma alkawari dole ki faɗa. Kuma Larabawa suna girmama alkawari, suna girmama alkawari. To kuma kun san abu mamaki, Sanda na Aisha take ba da wannan labarin, manzo Allah ya tsit yana sauraron ta. Wannan ba aya ba ne, ba aya bace, ba hadisi ba ne, labari ne na da, amma manzo Allah ya tsit yana sauraron na Aisha. To shi yasa Imam Bukhari ya yi wa wannan hadisin tarjama babu husnil mu'asharati ma'al ahl, babun da yake magana kyau akan kyautata mu'amala tare da iyali. Wannan yana daga cikin manya-manyan al'amuran da mata suke so, ka ba su lokaci ku hira, ba wai kai kawai ka bata labarin ba, ita tana baka labari ka mai da hankali ka kula ta, to ya fi ka bata kuɗi, ya fi ka bata kuɗi. Kuma labarin maka da ka ce wai sai labari mai muhimmanci, kowane irin labari tana so ka bata tunaninka, ka bata hankali. Yau mun je sunan wance, wance ta kawo omo da sabulu, wance ta ba da naira kaza, wance da wance suka yi kaza, shi ashe kuwa haka ne, lalle wance da wace ce kuwa ita, to kaga wannan ka wannan labari ba wani ba wani muhimmanci. To amma ita duk sanda tana ba da labari tunaninta zaka kula ta ko ba zaka kula ta ba. In ka kula kana girmama ta, kana kaunata, in baka kula ba to baka damu da ita ba. Masifa ne ko ba? Kuma mazaji galibi ba sa son wannan. Me muhimmancin wannan labarin? Kai abin da zaka duba, me muhimmancin wannan labarin shi zaka duba. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, labarai ne na matan jahiliya, labarin sun riga sun wuce. A bayan musulunci na Aisha tana bashi labari, amma yayi tsit ya nutsu yana ji. To yana da wahala haka ma, yana da kyau mutum ya saba wa kansa sauraron matarsa. Wata ran tana magana daga sai kamar da kwanakin baya na faɗa maka, kai saboda rashin muhimmancin labarin baka san mata faɗa maka ba. Ka ce yaushe? A ba ranar na faɗa maka ba, yanzu har ka manta? Yanzu har ka manta? Kaga yanzu sai ka zama mai laifi. Ashe ba ka ɗauka maganganunta da muhimmanci har kana mantawa, baka damu da ita ba. To wannan yana daga cikin darasi, yana daga cikin darussa da za a koya. Ka zauna da matarka, ka yi hira da ita, kuma kama da muhimmanci ga irin maganganu, kada ka rena mata hankali. Ka zauna kamar da kika zauna wannan majalisin shama'il, kai da gaske, kai bata kyauta ba kuwa, ashe haka ta yi, kai wallahi ni ma ban ji daɗin wannan al'amarin ba. Kun ga saboda muhimmancin wannan hadisin ma malamai da yawa musamman suka ware saboda muhimmancinsa da kuma irin yadda hadisin ya fito daban. Malamai da yawa sun ware suka rubuta littafi akan sharhin hadisin. Akwai Ismail ibn Abi Uwais, malamin Imam Bukhari, Imam Bukhari malaminsa ne, ya ware wannan hadisin masa sharhi. Akwai Abu Sa'id al-Darir, sannan akwai Abu Muhammad ibn Qutayba, akwai wato Dirratu al-Dir'i li hadith Ummi Zar na Imam Rafi'i, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mazhabar Shafi'iyya. Sannan akwai Qadi Iyad mai Ashifa, ya yi wa wani hadisin sharhi. To littafinsa shine mafi girma wajen sharhi wannan hadisin. To wanda ba su ware littafi sun rubuta, ba su ware sun rubuta littafi akan wannan ba, a cikin littafansu da suka zo wajen yi wa wannan hadisin sharhi sun tsawaita bayani, kamar irin su Ibn Hajar a cikin Fathul Bari. To matan da suka zauna suka yi alkawari kowa wato ta kwancewa mijinta zani a kasuwa. Ibn Hajar da yake cewa galibi idan mata suka kadaita, mata sun kai wani adadi suka kadaita, galibin hiransu akan abin da shafi mazaje ne. Haka ne wani matan da da yanzu duk da yin malam zarabi.
Inda suka haɗu suka samu nishaɗi, suka shiga cikin hira, wani sai ne har namiji zai zo ya shiga, suna wannan hiran ba su da labarin kai ka shigo. In ka yi shiru irin maganganu za ka ji, ko kuma in kana gidan ba san kana gida ba, kai kana gida sun shigo sun zo sun taru da yawa, ba su san cewa kana gidan ba, irin maganganu da suke yi za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. Gari na ganin su suna yawo da khimar ɗin nan. Shi kuma Ibn Hajar yake cewa mun kuma mazaje suka haɗu suka yawa, galibi maganganu su akan neman abinci da yanayin rayuwa, saboda matan ai lokaci dama suka samu, ba mas'uliya da yawa a kansu, kawo musu ake, za ka fita ce ba abu kaza kuma dole ka kawo, ce kwance ta. Amma kai kuma ina kake da wannan lokacin da kwanciyar hankali? Ita galibi mazaje idan suka haɗu hirarsu akan me? Rayuwa, cin abinci, mas'uliyar mata, mas'uliyar yara, kaya sun yi tsada. To galibi kuma haka ne. To da aka fara magana, faqalatul ula, wajen ba da labari sun kasu kashi uku. Akwai wadda duk abin da ta faɗa zargi ne ga mijinta, munin hali ne, mijin mai munin hali ne, bai da alheri. Akwai wadda abin da ta faɗa duk yabo ne ga namijin, shi mijin mutumin kirki ne mai kyawun halaye. Kashi na uku, mazajensu sun hada akwai kirki akwai rashin kirki. Faƙalatul ula, sai ita ta farkon ta ce, wadda ta fara magana, zauji, ni mijina, lahmu jamalin gath, naman raƙumi ne, kuma raƙumin ma gath, kanjamamme, busasshe, ramamme, ramamme, kanjamamme. Da Kanuri ba gamba Kanuri na an gane me yasa ta ce lahmu jamal? Saboda naman raƙumi ya fi tauri, ya fi tauri akan naman mai akuya da tinkiya da sauransu. Naman raƙumi kuma raƙumin ma kanjamamme, kuma a ina yake? Ala ra'asi jabalin, akan wani ƙaton dutse, wa'arin, mai wahalan haurawa. Dutsen sai ka sha wahala kafin ka haura kan dutsen. To naman raƙumin kanjamaman an aje can akan dutse mai wahalan hawa, ka sha wahala ka hau ka je, kuma abin ba zai maka amfani ba. La sahalin fa yurtaqa, ba mai sauƙi ba ne balle a haura, ba mai sauƙi ba ne, dutse ne mai wahala, mai wahalan sha'ani. Wala saminin fa yuntaqal, kuma in ka sha wahalan ka haura kan dutsen, wala saminin, naman bai da kitse, ma nama mai kyau ba ne, fa yuntaqal, balle har ka ɗauka ka soko da shi. Ka hango nama, ka haura, ka sha wahala, ka sha wahala, ka je da kana ganin ba zai ka ɗauka ba, sai ka bar a gurin ka sake sokowa. Me ma'ana wannan? Ba yi da wani amfani, mai mummunan hali ne, ba shi da alheri, kullum ana cikin wuya. Kuma fadinta ala ra'asi jabalin jabalin wa'ar, malamai suka ce za a fahimci girman kai, ya ɗaga kansa, nama nan yana kan dutse ba, guri mai nisa, shi ga girman kai na tsiya, ga mummunan hali, babu wata fa'ida da za a samu daga gare shi, ba shi da wani amfani sai wahalarwa. Da take cewa mijinta haka yake. Kuma sun yi amfani da ibara su galibi balaga, kalmomi Garibai, kuma jumla ce, tarkibi ne garibi. Qalat thaniya, sai ita ta biyu tace, zauji, ni mijina, la abusu khabarahu, ba zan iya yada labaransa ba, ba zan iya ba. Don me? Inni akhafu alla adharahu, saboda yawan munanan halayensa, saboda yawan munanan halayensa ina jin tsoro idan na fara ba da labarin Allah azarahu ba zan iya barin labarin ba, saboda yawan munanan halayen. Inda na fara kam sai in ta ba da labari, in ta ba da labari, kuma labarin ba zai kare ba. Saboda haka to ni ba zan ma fara ba. To me zan faɗa, me zan faɗa, me zan bari? Munanan halayen suna da yawa, ba su da iyaka. Inda har na fara ba da labarin, akhafu alla azarahu, ina jin tsoron ba zan iya bari ba. A wata fassarar, duk da cewa yana da munanan halaye, ba mutumin kirki ba ne, inni akhafu alla azarahu, ina jin tsoron in ƙyale shi in rabu da shi. La'anin za'ida ce, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ma mana'aka alla tasjuda, yani ma mana'aka an tasjuda. Duk da yana da munin hali, yana da musgunawa, yana da cutarwa, ina tsoron in ƙyale shi in rabu da shi saboda yara da sauransu. In azkurhu, inda kuma hayan na yi niyya, na yanke shawarar cewa zan ambaci halayensa, azkur ujarahu wa bujarahu, zan ambaci komai da komai nashi, halayensa wanda suka bayyana, wanda jama'a suka sani, da kuma halayensa na ɓoye wanda babu wanda ya sani sai ni. Ujar jam'u ujra, ujra bil ayn ma'ana wani kumburi ne yake faruwa a jijiyar wuya. Bujarahu jam'u bujra, aka ce wani kumburi ne a cibiya ko kuma a ciki, duk aibi ne. Kumburi a jijiyar wuya ko kumburi a ciki ko a cibiya, duk wani aibi ne. Abin nufi da wannan, dukkanin aibinsa, laifukansa na ɓoye da wanda ke na zahiri, duk zan faɗa. Qalat thalitha, kun ga ita wannan bata faɗi alheri ko ɗaya ba, haka ne ko? Haka nan ta farko ita ma me bata faɗi alheri ko ɗaya ba. Qalat thalitha zawji al-ashannaq, mijina dogo ne kuma siriri, tsohon da ya wuce iyaka, mai tsoho ne sosai, dogo ne sosai kuma siriri. Kuma wani aibi ne aiko, baban yabo ba ne, dogo ne a cikin jama'a kuma siriri, shine al'ashannaq. In antiq utallaq, yana da matsaloli, idan zan faɗi matsalolinsa utallaq, za a sake ni. Ita kuma ba ta so a sake ta, kuma zaman kuma ba daɗi. In antiq, inda zan yi magana kan laifinsa, utallaq, za a sake ni. Wa in askut, kuma idan na shiru ban faɗi laifinsa ba, u'allaq, sai in zamanto kamar da Allah ya ce fala fatadharuha kal mu'allaqa, sai ku ƙyale ta ta zamanto ratayayya. Ita ba bazawara bace, ita ba cikakkiyar matar aure bace, ba za ka ce mata bazawara ba don tana gidan mijinta, amma rayuwa da take yi, wahala da take ci, gara bazawara. Shine mu'allaka, ratayayya, an rataya ta, ba ta nan, ba ta nan. Idan na shiru na haƙuri, to ni ba rayuwar aure nake ba, ba kuma bazawara nake ba. Idan ko na yi magana za a sake ni. Ita ma me Ba ta faɗi ba alherin mijinta ba. Kuma ana samun wannan aiko ko a yau akwai irin wannan da yawa. In ta buri magana, ta yi magana, gara ma da ta yi shiru, irin munanan kalamu da zai gallaza mata. In ta buri baki ta yi magana, irin abin da zai faɗa mata, gara ma ba ta yi magana ba. Ko kuma ba ta yi magana ba, ciwon na cinta, bakin ciki. Suna nan da yawa mata irin wannan. Qalat rabi'a, ita ta huɗu ta ce, zauji mijina kalaili Tihama, kamar daren garin Tihama. Tihama sunan gari ne. Kalaili Tihama, kamar daren, kamar in kana garin Tihama idan dare yayi, daren la harrun ba mai sanyi ba ne, wala qarrun ba mai zafi ba ne, mana tsaka-tsaki, sanyin ba zai dame ka ba, kuma balle zafi ya dame ka, dare ne tsaka-tsaki. Wala makhafata, wannan ganan yana wasafta, yana kwatanta mijinta ne da me? Da daren. Yana kwatanta mijinta, tana kwatanta mijinta da me? Da daren. Wala makhafata, rayuwa da mijina ba tsoro a ciki. Wala sa'amata, babu kosawa, babu abin da zai sa ta tsoro, kuma ita ba ta kosawa da ita, shi kuma baya, ita ba ta kosawa da shi, shi kuma baya kosawa da ita. Rayuwa tsaka-tsaki, rayuwa na jin daɗi, na kwanciyar hankali. Ma'ana mijinta ya kenan mutumin kirki. Kaga wannan na farko da na biyu da na uku duk zargi ne mai tsantsa. Ta huɗu yabo ne tsantsa. An fahimta? Sai ta biyar, zauji in dakhala fahid wa in kharaja asid wala yas'alu amma ahid. Zauji mijina in dakhala, idan ya shigo gida, fahid, sai ya zamanto kamar fahad. Fahad wata dabba ce mai kama da mai damisa. Ina ji ba mu da shi a irin yankinmu. Ana ga a talabijin irin in ana nuna dabbobi, an gane? Amma ya fi damusa mai jiki da tsayi, ko kuma jiki dai ya fi damusa jiki. To shine fahad. Idan ya shigo gida sai ya zamanto kamar dabbar fahad. Malamai suka ce wannan yana ɗaukan yabo, yana ɗaukan zargi. Ta yaya zai zamanto yabo? Zai zamanto yabo ta fuskoki guda biyu. Domin shi fahad, abu na farko, yana bacci, yana da yawan bacci. Shi yasa ana cewa an wamu min fahad. Idan mutum yana da yawan bacci, ana ce da shi an wamu min fahadin, ya fi ma fahad bacci. To fahad, idan mijina ya shigo gida sai ya bacci kamar dabbar fahad. Abin nufi da wannan, baya tsayawa yana kulawa da ƙananan abubuwa na gida. Me wannan? Me aka dafa? Ya banga wannan ba? Waye ya kawo wannan? Irin wani ƙananan bincike baya yi. Kawai ya mai da hankalinsa wajen bacci, baya bincike akan ƙananan abubuwa. Namiji mai yawan bincike, tambaye tambaye, mata ba sa so a yi. Me wannan? Ya kai haka? Me wannan? Ba sa son irin wannan. Kun ga wannan fuskar me yabo, an gane? Kuma baccin zai iya zama to zargi. Yana shiga gida ba ruwansa da matar, ba ruwansa da kowa, ya baccinsa, kwanciya da ita ba ta haƙƙinta, akwai matsaloli a gidan, duk wannan babu ruwansa. Shi da ya huta ya fita ya tafiyarsa. Wannan yabo ne ko zargi? Zargi ne. To fahid ɗin nan ya zama kamar dabbar fahad, ta yi zamanto yabo, ta yi zamanto zargi. Kuma daga cikin halayen fahad, yana kai farmaki. To idan ya shiga gida Farmakin kai farmaki, sai ya kai farmaki kamar dabbar fahad. Fuska ta farko, zai kai farmaki wajen ba ta hakkinta na auratayya. Kun ga wannan yabo ne ko zargi? Yabo ne. Zai kai farmaki wajen dukanta. Zargi ne ko yabo? Zargi ne. To shi yasa fahid ɗin nan yana ɗaukan yabo ta fuskoki guda biyu, yana ɗaukan zargi ta fuskoki guda biyu. Wa in kharaja asid, idan ya fita daga gida sai ya zamanto zaki, sai ya zamanto me? Zaki. Wannan yabo ne ko zargi? Yabo ne. Jarumi ne, kowa barin hanyarsa yake yi, miji na ba matsoroci ba ne. Ka a nan mai ta yaba masa, sai zamanto zaki. Wala yas'alu amma ahid, baya tambaya akan abin da ya san akwai shi a gida. Ya aje wani abu ya fita ya dawo bai gani mace, ina abin da na ajiye a nan ne, ba ruwansa. Kaga wannan kamala ce ko yabo ne ko zargi? Yabo ne. Mata suna son irin wannan ƙananan abubuwa, baka san me yake faruwa a gidan ba, to suna son. To kaga a nan a wata fuskar akwai zargi, a wata fuskar me akwai yabo. Qalat sadisa, ita ta shida tace zauji mijina in akala, in zai ci abinci, laffa, tas yake da abincin, ya ce tas, ba abin da zai bari a kwano. Kuma yana ci abinci iri-iri da yawa lokaci guda, ba abinci nau'i dai ba ne, nau'i daban-daban daban za a kawo aje masa gaba ɗaya sai ya cinye, babu abin da zai bari. Mai yawan ciye-ciye ne. Wannan zargi ne ko yabo? Eh, zargi ne mana. Kullum aikinka za a kawo ma abinci kala-kala ka ci gaba ɗaya, ba abin da za ka rage. Wani ai zargi ne. Shi ne laf, ya naɗe gaba ɗaya, ya naɗe abincin gaba ɗaya. Wa in shariba, idan zai sha ruwa, ishtaf, ya sha gaba ɗaya. Ishtaf an dogo daga shufafa, ashufafatu ragowar ruwa. In ka sha ruwa a cikin kofi za ka rage wani abu ko? Wani ragowar shine ashufafa. Hatta irin dan abin da ake ragewa a cikin kofin shan ruwa baya bari, ya sha gaba ɗaya, ishtaffa. Wa in taja, idan kuma ya zo kwanciya, iltaffa. Ina shiga gida an kawo masa abinci ya cika ciki, an kawo masa ruwan sha ya sha gaba ɗaya, sai ya duki mayafinsa ya lulluɓe jikinsa ya kwance sa. Wa in taja, idan zai kwanta, iltafa, sai ya lulluɓe jikinsa da mayafinsa ya yi kwanciyarsa. Wala yulijul kaffa, baya shigar da tafin hannunsa, li ya'lam albatha, domin ya san damuwata. In tana kwance ba zai zo ya taba ta ba, lafiyanki kuwa, me same ki, me damuwanki, me bata miki rai, duk wani tambayar babu. Shi ya zo ya cika ciki, ya sha ruwa gaba ɗaya, ya samu mayafinsa ya lulluɓe ya kwanta. Zargi ne ko yabo? Zargi ne. Ga yawan cin abinci, ga yawan shan ruwa, ga yawan kwanciya, ga rashin kula da iyali. Kuma za ga zali suna amfani da saji, in dakhala fahid wa in kharaja asid wala yasalu amma ahid, la harrun wala qarrun. Nan kuma in akala laf wa in shariba ishtaf wa in taja iltaf. Wannan nau'i ne na fasaha da balaga, iya magana. Albath ma na damuwa, inni ashku bathi wa huzni ila Allah. Albath damuwa da bakin ciki. Mace tana son wannan, ko tana aiki Ta ce kaina yana ciwo, ina zafi, ka zo ka taba ta, sannu sannu sannu, kai Allah baki lafiya, sannu sannu. Tana aikin ta kawai daga ce wallahi ina jin dan zazzabi zazzabi. Bayan ka fito sai an jima ka bugo waya, ya jikin naki da sauƙi kuwa? Alhamdulillah. Bayan ka dawo, ya jikin naki? To eh, suna san wannan. Wannan alama ce a wurinsu ta ƙauna da soyayya, ma'ana ka damu da ita. Amma tana kwance, ka fita ka dawo, ya jikin naki ne, ya jikin naki da fushi, ya jikin naki ne da sauƙi koya, ba tare da ka taba ta ba. Abin da ke so ka dan taba ta, ya da jikin naki. Amma ko ka faɗa mata ya jikin naki, in dai ba ka kalle ta ba, ka zauna kusa da ita ba, ka taba ta ba. To shine a nan take kuka. Wala yulijul kaffa, ai kukan da take yi ba akan bai ce mata sannu ba, kun fahimta? Ba dan bai ce mata sannu ya jikinki ba, dan bai taba ta ba. An fahimta? Qalat sabi'a, ita ta bakwai. Ka wannan shi ma ta shida zargi ne zalla, ba yabo a ciki. Ta bakwai ta ce zauji ayaya'u. Ayaya'u kamar ba larabci ba. Ayaya'u an ɗauko daga i gazawa. Walam ya'ya bi khalqihinna, bai gaza ba wajen halittarsu. Gazawa, gazawa ta fuska guda biyu. Fuska ta farko, yana da gazawa wajen ba da hakkin kwanciya. Kinaya ta yi, ba ta fito da abin boro-boro ba. Yana da gazawa wajen ba da hakkin kwanciya, wannan mazargi ne ko? Sannan kuma fuska ta biyu, yana da gazawa wajen tafiyar da al'amuran gidansa. Akwai irin waɗannan mazaje ai, baya control din matarsa, baya control din yara, shi dai yana nan baya nan duk ɗaya ne. To wannan magazawa ce. Ayaya'u, mai yawan gazawa, ko kuma ga yaya'u daga gai aka ɗauka, batacce ne, ba iya gane al'amura, batacce ne. Tabaqa'u, tabaqa'u sakarai ne, ahmaq, soko, ba abin da zai iya gyara ma, baya control din komai, baya fahimtar al'amura. Kullu da'in lahu da, babu wata cuta a duniya face shi ma cutarsa ce. Duk wata cuta a duniya cutarsa ce. Kullu da'in, duk wata cuta, lahu da, cutarsa ce. Wannan ya fi muni ko? Ga yawan duka, shajjaki, ya yi miki rauni aka, ya yi miki rauni aka, au fallaki, ko ya dake ki ya karya ki, fallaki, ko ya dake ki ya karya ki, au jama'a kullan laki, ko kuma ya yi miki rauna aka, ya yi miki rauni aka, kuma ya dake ki ya karya ki. Ɗayan cikin ukun nan dole sai an samu ɗaya. Ma'ana yana da yawan duka, ko ya dake ki ya yi miki rauni aka, ko ya dake ki ya karya wani kashi, ko kuma ya yi miki rauni aka kuma ya dake ki ya karya ki. Gashi nan yana da gazawa, ga sakarai ne, ga duk wata cuta cutarsa ce. Wannan ya fi muni ko? Ya fi muni. Sai a thamina, ta takwas, ta ce zauji almasu masu arnab war rihu rihu zarnab. Shafarsa kamar shafar zomo ne, ma'ana in ya shafe ka, ya taba ki, wato laushi, jikinsa laushi yake, ma'ana yana da linul janib, yana da kyawun halaye, mai saukin hali ne, yana da halaye nagari. War rihu rihu zarnab, zarnab Wani itace ne yana kamshi, yana kamshi kullum, ga turare. Almuhim anan kyakkyawar mu'amala da mace. Kaga jumla guda biyu ne, almasu masu arnab war rihu rihu zarnab. Babu matsala, babu cutarwa, ba zai yi miki abin da zai bata miki rai ba, ba zai bata miki rai ba, babu damuwa a tare da shi, ba zai sa ki cikin damuwa ba. Zauji almasu masu arnab war rihu rihu zarnab. Ya kamata mu tsaya nan ko? Lokaci yayi ba? Labarin akwai daɗi ko? Dama duk abin da yake akwai mace a ciki kam. Yanzu sai awa 3 a nan ba a ji komai ba. Kuma na san karatun yau, na tabbata ina da yaƙini insha Allah kowa hankalinsa yana kan karatun. Kowa hankalinsa yana kan karatu. To abin da muka fara zama daidai, Allah ba mu darasa gaba ɗaya. Abin da muka fara zama da kuskure, Allah ya fi mana gaba ɗayan mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.